Da yawan mutane manya masu ɗimbin tarihi a Katsina wannan makarantar suka yi. Amma yana tabbatar maka a yanzu makarantar nan tana da sama da azuzuwa 20, amma babu kujera ƙwaya ɗaya. Ɗalibai suna karatu a ƙasa kamar makarantar ƙauye, a ƙasan ma kuma a gurgurarren fulo, domin 'ya'yanmu idan sun zo kullum sai ka wanke musu uniform inda kana son ka gansu da haske. A dalilin wannan SBMC committee muna ƙoƙari bakin yin mu, muna ta taimakawa mu ga abin ya tafi, don mun san hannu da yawa ne, abubuwa sun ma gwamnatin yawa, duk da cewa mun tabbatar da tana ƙoƙari iyayenta tana yi daidai gwargwado, sai dai saƙonta har yanzu bai kawo ga wannan makarantar ba. A dalilin haka muke kira da gwamnati ta dubi wannan makaranta da idon rahama, aƙalla ko aji 10 a samu, kujeru su samu, domin mu ma mu fahimci wannan ci gaba da gwamnati take bayarwa. Na biyu, makarantar nan idan magariba ta za ka same ta duk babu haske. Mun bi, mun bi, mun bi mu gani yadda za mu yi mu samu fitilun nan na sola, har yau iyaka ba ta yi ba. Shi ma muna roƙo ko gwamnati ko wani wanda Allah ya ba iko, muna neman gudunmuwa da taimakon Allah, shi ma ya zo ya sa wannan jari, domin jari ne, 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne, in mun yi su ma gaba na nan zuwa. Allah ya sa mu dace.
Hakikan ba a cewa ba ruwa, akwai ruwa, sai dai ya lalace. Kuma ɗalibai ana samun waɗanda ɓata gari sun zo suna kashi gefe ko bayan makaranta ko abin gari. Masan akwai shi, sai dai ƙazanta yawa wanda ke sa mutane na tsaya daga waje su bayan garin, kuma akasari za a ga cewa su dai ɗaliban. Akwai kuma mutane daga cikin unguwanni, unguwa haka wanda ke daga gari banza su shigo saboda rashin gadi. Ba masu gadin da za su zo su tsare wannan abu. Kuma an san masu gadi wanda ke providing ɗinsu abin gani a education. Gaskiya an samu matsala da ɓangaren gwamnati ta providing ɗin wa'annan wa'anda ke ciki, ana biyan su ne bai wuce 5,000 ba ko 6,000 ko 10,000. Ya za a yi wannan abun da zai iya riƙe tsaro a cikin makaranta primary school?